Ni mai sha'awar tattali da raya usuli ce. Ni ina irin mutanen nan ne wanda ni fa idan babu asali na babu ni. Ina ji da Hausa, ina ji da addini na, ina ji da Najeriya. Babu inda zaka kai ni, babu jin daɗin da zaka bani wanda zai sa ba zan saka abubuwan nan guda uku a gaba ba.
Idan yanzu kake karo da wannan tashar ta Madubin Kabara, za a iya danna subscribing, a yi subscribing kenan akan shafinmu na YouTube. Sannan kuma za a iya zuwa duk inda ake samun podcast, shi ma za a iya yin subscribing domin sauraro ga wanda ba shi da halin kallo. Yau ma mun sake zakulo ɗaya daga cikin waɗanda muke ganin cewa matasa, musamman mata, za su ga zurfin ruwa da ita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, da wa muke magana a cikin shirin Madubin Kabara?
To, sunana Hauwa Mustapha Babura.
Da farko, wace ce Hauwa Babura?
Hauwa Babura wato wata a yanzu dattijuwa ce wadda a da yarinya da ta fito daga ƙauyen Babura. Babura wato a da ƙauye ne, yanzu kwaɗan birni ne daga Jigawa, Jigawa State, wato Kano ta da. Ta fito daga babban gida, masha Allah, babana ƙasaitaccen malami ne, Allah ya gafarta masa, wanda aka fi sani da Alhaji Mustapha Babura, wanda ya yi hakimin Babura, wanda originally, wato ainihi daga Nijar suka taso da ƙafarsu da shi da wansa suka zo Najeriya domin koyar da Alƙur'ani.
So a da 'yan Nijar su yi tafi ga 'yan uwa.
Yes, ga 'yan uwa. Yes, nationalities uku, Nijar, Nigeria, America.
America. Uku, Uku.
Yes.
Ke ba gida biyu ba, gida uku maganin ke gobe.
Gida uku.
Gaba ɗaya.
Yes. So da suka zo Najeriya suna ɗaya daga cikin waɗanda farko suka zo suna da ilimi na boko da na Arabiya. So sun yi aiki da sarakuna da hakimai. So saboda haka ne ake kiransu malam. So mu daga gida ana kiranmu 'ya'yan malam, 'ya'yan malamai. To daga nan ne saboda riƙonsu na gaskiya da amana har babana ya zama hakimi. To tarihinmu kenan a Babura.
Ya aka yi Hauwa Babura kuma sai gashi ta zama shahararriyar malama a nan, amma a ɓangaren ilimin zamani?
Mutum wato shi dai yana rayuwa ne, amma dama sai yadda Allah ya yi da shi. Asali ma farko ni ina yarinya, sha'awata shine aiki a gidan talabijin. Ina sha'awar yin labarai. Ban taɓa sha'awar ɓangare na malanta ba. Kuma a asali ma bana son ma malamai actually, kaman irin an zo ana son mutum da aure ɗin nan, idan mutum malami ne sai in ji kawai bana son auren malami.
Ina.
To kuma sai Allah ya zo ya sa cewa na auri malami. To kuma da muka zo America zaman rayuwa da gidana, sai na fara irin rainon yara ɗin nan.
Eh, kafin ki nisa, kafin ki je can, wane ne malamin da kika aura? Faɗa mana shi.
Sunan shi Professor Yusuf Alhassan.
To mu ci gaba, don shi ma zan nemo shi, tashi hirar daban take.
Yes, haka ne. So da na zo na fara, muka zo America ina shekara 17 da aka yi min aure 18. Daga secondary school aka na gama makaranta kawai na yi aure na taho nan. Ba wani ilimi na gaba fiye da secondary. Saboda haka abin da zan iya yi na ɗari da kwabo shine kawai reno. Sai na fara renon 'ya'yan ɗalibai da 'ya'yan maƙwabta. Daga nan ne reno a ƙasar nan sai kana da sanayya da ko da ɗan training haka. To daga nan ne dai na fara dai, shine abin ya tafi yayi tsawo.
Ya lalle kan ya tsawo. Eh, to da kika zo ɗin, bayan kin yi wannan ɗan rene-renen, karatun kika ci gaba da shi a nan ko yaya?
A'a, ai daga secondary school da na zo America ba wani ƙarin ilimi sai da na daɗe. To mutum ya yi aure yana haihuwa, makaranta da 'yar wahala a lokacin.
Sosai.
Ina dai wannan rainon, ina kuma rainon nawa 'ya'yan. Saboda haka bayan yarana sun ɗan fara girma, to shine ni ma na shiga makaranta.
To ko da na shiga makaranta ba digiri na na farko da na fara yi ba na fannin koyarwa ba ne, akan ilimin wannan computer science. Shine associate ɗina na farko.
Na farko, eh.
Kuma amma da yake nasibi ne a cikin koyarwar da reno arziki yake, sai na ga cewa mutane suna son salon yadda nake aiki. To kuma idan ka ɗauki yara da yawa dole ne sai ka ƙara karatu. Kana ƙara faɗin gurin renonka, kana ƙara ilimi. Saboda yawan yara da kuma akwai abubuwa da dole sai ka kiyaye.
Haka.
To sai da digiri na. Sai na canza digiri na ya koma na koyon tafiyar da harkokin yara. Wato a turance early childhood education kenan.
Yaushe kuka taho America ne? Menene ya fito da ke ku daga America? Ai, daga Najeriya, yaushe kuka iso nan?
Eh to, mai gidana ya zo nan ne domin ci gaba da karatu shi ma. Mun zo ne gaba ɗaya, ni a matsayin mata aure, matar ɗalibi. Na shigo ƙasan nan da F1, F2 visa ake kiranta.
Shi yana da F1 kenan.
Eh, yana da F1, ina da F2. To abin da ya kawo mu kenan. To daga nan kuma zama yayi zama, yayi makarantarsa, yayi PhD da komai, aka samu aiki, aka canza status, ni ma kuma sai daga nan na zama 'yar ƙasa.
Yaranki nawa, ya iyali a gida?
To yara na guda huɗu. Akwai na farko da na samu dama 'yan biyu ne, Alhassan da Alhussein.
Masha Allah.
Saboda rayuwar ƙasar nan irin kai kaɗai, ga yarinta, ka haifi 'yan biyu, ga mai gida yana zuwa makaranta yana aiki, in ya fita tun safe ba za ka gan shi ba sai dare, saboda ya je ya tafi makaranta da yamma. Saboda haka sai muka ɗan yi ɗan planning, muka ɗan samu tazara tsakanin 'yan biyu da kuma yarinya ta ta uku. Na sake haihuwa daga baya bayan shekara wajen 8. Sannan sai na haifi 'ya mace. To daga nan kuma Ita ce Iman.
Ce Iman?
Sai kuma ɗan auta Muhammad wanda yake ya yi soja a nan America, ya shiga Air Force.
Oh, to.
Yaran mu dai guda huɗu. Yanzu shi ɗan autan ma shekararsa 23.
Wai, ai, an wuce wahalhalun yarintar.
An wuce. To a haka dai yaran sun, in mai gida ya dawo yakan riƙe min su in tafi makarantar dare ko makarantar weekend da ake cewa akwai ajujuwa da ake na Asabar. To a haka dai na samu ni ma na karatu.
Da kai naki. To da kika gama karatun, kai tsaye aiki kika samu ko sai da kika ɗan je, kamar misali akwai abin da kin san suke cewa ka je ka ɗan yi internship, daga nan sai a ga wane ne kai ne ka iya, sai a ce an ɗauke ka. Ya abin ya faru akan kai?
To ai shine a koda yaushe da yake yanzu malama ce ni, nakan kuma koyawa da abin nan a manya, ba kawai yara nake koyawa ba. A yanzu haka ma ɓangaren aiki na na koyawa malamai ne, ba ainihin 'yan yara ba. To nakan tarihi na, nakan gaya musu cewa ni rayuwa takan zo wa mutum sai ya yi ilimi sannan ya aiki. To ni kuma tawa rayuwar sai ta zo min da sai da na fara aikin na sami experience sannan na ɗora ilimin. To kaga a wannan tafiya za a samu kuskure da yawa. Akwai kaga yanzu mutane sai su zaci cewa saboda mutum ya kama hankalin kansa zai iya rainon yara. To kuma irin wannan ne sai mutum ya ga cewa a shekara ta 18 menene kawai wanke kashi, goge majina. To
Ai zan iya.
Renon yara wanda ba naka ba ko naka ne yana buƙatar ilimi.
Bare na wasu, bare ma na tura da sai da taka tsantsan. Yanzu wani zai ce ka wani abu ya ji bai yi daidai ba, a'a ka gaya mai magana da yake da bambanci da al'adu.
Eh, to wannan actually wannan sha'awar ce ma ta sa har na ƙara zurfin ilimi da fahimta cewa a ashe shi yaro ba kawai haihuwarsa ba ne da ake cewa ba a haihuwa a ruga da gudu. To rainon yara ma da koyar musu ainihi yana da buƙatar ilimi. To ni nawa tsarin rayuwar sai da na fara ba tare da ilimin ba a cikin harkar aikin nawa, kuma sai na fara yin karatu. Na fara fahimta cewa akwai lallai buƙatar cewa duk wanda zai ɗauki yaro ya ce zai raina na wani sai yana da ilimi.
Mu koma Najeriya. Da kika taso kika fara bayan kin gama sakandare, tunda babanki malami ne na addini, ya aka yi ma da farko ya barki kika yi sakandare? Ai za mu yi tsammanin kawai sai dai ki ta tafka islamiyya har sai kin ga ƙarshen inda hali ya tsaya. Su Muwaɗɗa Malik, su Izziya, su Risala, ɗin sai kin sauke suka.
Eh, to ka san sha'anin duk da akwai, zaka ga gida a Najeriya ko ƙasar Hausa, duk dai da akwai ilimin addini akwai kuma al'ada. To wani lokaci manya da suke da ilimin addinin suna da hikima wadda ba sa sa abu in dai na al'ada ne da bai saɓa addini ba, ba sa bari ya janyo musu rigima a cikin al'umma. To kamar yadda baban namu yake da ilimin addini kuma yana da kiyayewar al'ada. To tunda mun tashi a Ɓaɓura a ƙauye, ainihi a lokacin yadda dai kowa yake rainon ƴa mace, in ta kai ga ɗan wani lokaci aure ake mata. To yayyena dai da yawa su ba su samu sa'ar yin karatu ba. Amma a lokacin a shekara ta alif ɗari tara da goma sha nawa kenan? Sha maybe 13 ko 14. A lokacin na duniya ilimin mata ya fara karɓuwa. Ya fara karɓuwa. To sai zamana ni na yi sa'a a gidanmu ina ɗaya daga cikin 'yan ƙananan yara da suke tasowa. To ainihin ni ce ta farko dai a gidanmu da na fara gama secondary school. Saboda haka na samu sa'a, babana da kuma wato al'ummar gari sun karɓi da ilimin 'ya'ya mata, shi yasa har na ci gaba na yi secondary. Kuma daga nan ɗin kuma Allah ya na samu miji, sai kuma ba mai zaman Najeriya ba ne, kuma sai Allah ya yi rayuwar a ƙasar waje.
To yanzu a wace jiha kike zaune?
A Missouri.
Eh, Missouri. To Missouri. To yanzu mu dawo, kafin mu dawo nan da America ɗin, mu tsaya a Najeriya again, ko in ce bugu da ƙari. Yawanci akwai waɗanda za su dinga ganin cewa ai mace ce tana Najeriya da yanzu ta bi mijinta sun tafi America, sai abin da suka ga dama, irin ƙalubalen da ke biyo bayan waɗanda suke fitowa daga ƙasashen Afirka su nan. Akwai waɗanda suke kallon cewa in ka tattaro ka taho ma, ai shi kenan rayuwar tarbiyya da addini ta lalace. Ya aka yi? To ku da kuka zo kun yi irin wannan, ana tunanin cewa kila tunda da ƙuruciya kuka zo, kila zai a ce ah to ai za su je su ta shan disco kawai.
Ah,
Eh, kin san yawanci yadda mutane ke tunani dama haka ne.
Haka ne, rayuwa kuma haka take don abin sha'awa yanzu wannan tambaya da ka min ɗazu-ɗazun nan a na Instagram. Wani ya rubuta, na yi wani abu dai sai wata take cewa shekarar ki 30 a America, sai nake cewa eh, ya fi 30 ma, ina 17 na zo, yanzu kuma na wuce 50. Dan ni shekara ko da yaushe faɗa wa mutane nake shekara ta nawa. Ba irin masu shekara.
Eh, kin san dama gida ne ake ɓoyewa.
Yes. So sai wani ya rubuta ya ce wai shekara 30 a America ga turancinki irin na Hausawa.
Yawwa.
So ban san me yake nufi ba, ko yana nufin ban iya turancin ba, ko kuma abun kunya ne kana America baka iya wara-wara gara-gara.
Eh, yawwa, gara gara. Zai haɗe da ke a turancin a Kabara show ai. Kai ya damu. To me yasa ba kya irin nasu ɗin na turawan tun da shekara gashi haka?
Ai akwai mutane, Eh, mutane kala-kala. Ni wato ni mai sha'awar tattali da raya usuli ce. Ni ina irin mutanen nan ne wanda ni fa idan babu asali na babu ni. Ina ji da Hausa, ina ji da addini na, ina ji da Najeriya. Babu inda zaka kai ni, babu jin daɗin da zaka bani wanda zai sa ba zan saka abubuwan nan guda uku a gaba ba. Na farko addini na, na biyu harshe na wato Hausa, na uku ƙasa ta Najeriya gabaki ɗaya. Sannan kuma wace ƙasa ce, abin da albarkar da na samu na zama 'yar America ba za ta yiwu ba inda babu Najeriya. Saboda haka ni ina ɗaya daga cikin masu alfahari da wa'annan. Sai yasa har abada zuciyata take a gida, ba zan iya yada al'adata ba. Ni wato role models ɗina su ne manyanmu da suka tashi tsaye suka yaƙi Turawa, suka ƙwato mana 'yancinmu.
'Yanci.
Saboda haka idan ma har wataran ina turanci harshe na ya koma ya ɗan yi ɗan kaɗan da na America, nan ne wanda idan mutum ya na Hausar su kuma ba sa ganewa.
Sai ki ɗan dawo. Eh,
Tunda na yi aiki a gurare da yawa a nan ƙasar kafin aikin abin nan na yara.
Duk waɗannan abubuwan, menene zaki iya cewa misali babban abu wanda zaki ce zuwanki America shi kika karɓa ko kuma kika ƙaru da shi fiye da komai, babban nasara?
Wato babban nasara ita ce wayewar kai ga 'yancin 'ya mace. Ina nufin na fahimci cewa a rayuwa mutum zai iya yunƙuri ya yi aiki nagari, ya sami daraja a rayuwa, kuma sannan komai na rayuwa idan ba za ka taimaki wani ba ya amfana a gare ka, kai ka amfani da shi, ba shi da amfani. Ni dai rayuwar ƙasar nan abin da ta koya min kenan, wato America tana ɗaya daga cikin ƙasashe, in ma bata zama shahararriya ba a ƙasashe, ga wanda suke da, ka iya gyara min Hausa ta, wato aiki na volunteer.
Aikin sa kai.
Aikin sa kai. To idan ka saka kai ka gyara kanka, za kuma ka iya gyara al'ummarka da irin inda kake. A nan ƙasar abin da na koya kenan, wato rayuwa wadda bata kasance cikin son kai ba.
Koyar da yara, bari mu taɓa nan. Me isa kike da sha'awar? Saboda nakan ga a shafin ki na Instagram ɗin zan ga ga yara nan su hau kanki, wanda ma in har sun an kin yadda za mu yi amfani da wasu daga ciki za mu saka. Za ki wasu su hau kanki, wasu su taɓo ki nan Hauwa kaza kaza. Me yasa kika saɓi ki koyar da yara?
Wallahi wato ina samun farin ciki. Ka san ɗan adam yana tare da wani lokaci, me ake cewa, kamar a ce za ka iya samun damuwa a rayuwa. Sai zamana in dai na fita daga gida na je gurin aiki na shiga cikin yaran nan, ina samun farin ciki saboda ganin yadda nake faranta wa yaran nan. Kuma idan ina aiki da yara, wato iyayensu ko ma ba sa so na baya shafata. To wani abun mamaki, yaran da nake aiki da su ba ma wai ni ce malamarsu ba, amma hatta yaro ɗan shekara 1 ya iya faɗar sunana.
Eh, na ji suna yi.
A America in ka fita kantuna ko wani makaranta, Hauwa dai abu ne mai sauƙi, ba sa iya cewa Hauwa. Ko 'ya'yan nan shekara 1 kowa zai ce Hauwa, Hauwa.
Ya ɗauka.
So ina ga kawai Allah dai ya haɗa jini na da sanya yara sosai.
Shin menene ya kamata mu tallafa babba guda ɗaya a taƙaice da za mu iya cewa idan yaro yana tasowa ko yarinya, abin da ya kamata iyaye su fara lura da shi?
Yauwa, iyaye ya kamata su sa ido da kunnuwa da komai akan su saurari 'ya'yansu. Wannan kalma ta sauraro tana nufin ba kawai da kunna ba, wato ka saurari yaronka da dukkan waɗannan abubuwa guda biyar ne da Allah ya bayar, da ido, hatta da hanci, da baki, da kunne, ka saka akan tarbiyyar 'ya'yanka. Ka saka akan sauraron 'ya'yanka. Abinda muke missing a kamar tarbiyyar mu ta a Hausa society, kamar a gida, shine rashin zama da tattaunawa da kuma jin yaro. Mun fi so mu gaya wa yaro me zai yi, me zai yi, me zai yi, i kaza, i kaza, ba ma tambayar yaro.
Me nashi ra'ayin in zai yi kaza?
Ya, ba ma tambayar ra'ayin yaro. Saka ra'ayin yaro yana ɗaya daga cikin takunkumi, ko kuma zan ce tsani wanda zai dasa yaro akan samun nasarar zaman duniya. Saboda kowane ɗan adam Allah ya halicce shi daban. Dan kana uwa ko uba, ba lallai abin da ka yi shi ɗanka zai yi ba. Shi ma ɗan nan Allah ya halicce shi da nashi nasibin, da nashi siffofin, da nashi hanyar rayuwar. So idan muka bi addinin Musulunci, muka ɗauki yaro a yanda Allah ya halicce shi da nashi tsarin rayuwa, the only way da za mu sanya za mu tafiyar da tsarin rayuwar yaron, idan mun tambayi yaron ko yarinyar me kuke so. Sai mu kuma mu tallafa musu inda suka karkace, mu dawo da su, mu amfani da experience ɗinmu.
Abin wato ƙwaƙwalwa, basira.
Eh, basiranmu da muka samu saboda shekaru da al'amura na yau da gobe, sai su kuma mu ba su shawara.
Kin san karatun zamani, kin san na addini.
Sai ga ki a social media, wanda mutane da yawa za su ce wannan da shekarunta za ta je tana social media, saboda ni na sha ji. Wasu ma ba su san na san kin ba. Wannan ce da shekarunta tana social media, sai ki ji wasu suna ba su ansa. Kin ga wani ya ba da ansa daidai, wani ya me ya fahimtar ki da shafukan sada zumunta da kika fantsama ciki tun jim?
Ai da na bi ma irin waɗannan da tuni sun kore ni. To ni kuma waɗannan masu cewa da tsufanki da shekarunkin su suka ƙara min ƙarfin gwiwa, sai na yi tunani na ce yanzu haka akwai mata, musamman mace, musamman Bahaushiya. Akwai mata irina wanda suka fi ni ilimi, suka fi ni basira, suka fi ni wanda suke da abubuwa waɗanda za su taimaki al'umma, amma sun rasa kuzarin fitowa su yi taimako saboda irin waɗannan mutane da ba su fahimci tsarin rayuwar duniya ba. Shi yasa ni kuma na ƙara tsundumuwa a cikin social media saboda in zama misali ga mutane waɗanda suke da abubuwa da muke buƙata. So yanzu wato a social media ta riga ta zama hanya wadda za ka sadar da saƙonka a cikin sauƙi ga mutane da yawa. To me zai hana mu amfani da ita mu taimaki juna, mu taimaki 'ya'yanmu, mu taimaki dukkan al'umma gabaki ɗaya? To ni kuma wannan sha'awar ita ce ta sa ni na ga cewa ina zaune a nan, ina da kishin ƙasanmu alal misali. Ba zan iya sada saƙona ga mutanenmu ba in ba ta hanyar irin social media ɗin ba. To saboda haka na toshe kunnuwana, na shiga abina kawai ina yin harkata, kuma alhamdulillah mutane sun karɓa. Yanzu ba ma na samun mai ce min wani ke dattijuwa da ke mai
Sun fara saba.
Sun saba. Kuma da yawa mata sun aiko min saƙo da yawa da yawa akan suna gode min da jajircewa da na yi na tsaya nake abin da nake yi duk da shekaruna, duk da ni mace ce. Za ka ga sun ce ina muna son yi, amma saboda yadda ba a karɓi 'ya mace mai shekaru irin namu a irin social media ba, sun fi son mutane da za su zo ba lallai akwai abin da za ka amfana daga gare su ba.
Da yawa ba su san Farfesa Yusuf Alhassan a ido ba, kamar a suna. Sai ga shi wani lokaci sai mu ga ya ɗan leƙo, kin ɗan yi magana da shi a shafin ki ya koma. Ya aka yi kika iya shawo kan Farfesa yake shiga?
Ai wallahi da ƙyar.
Soyayya ce, dan na ga abu wani lokaci ya ce to wannan fa suna ba mu assignment mu yaran.
Yes. Ai a'a, yanzu wataran baya son leƙowa sai na yi irin abin nan namu na mata.
Eh, sai da hikimomi.
Yar dabara da ƴar hikima, amma alhamdulillah I have to in bashi credit. Gaskiya Allah ya riga ya bani miji na gari, ba abin da zan ce in banda in gode wa Ubangiji. Kuma ina kira ga maza ya zamana su zamanto abokai ga matayensu ko matansu ko matarsu, don saboda tafiya ce ta da za ta iya zama kamar aboki da abokiya. A matsayinmu na musulmai ba inda za ka samu namiji ya zame maka ƙawa in ba naka na sunna ba. To Allah ya hore min wannan a tsakanina da mijina. To wannan dangantakar da muke da ita ta raha, ta kamar aboki, bacin of course akwai girmamawa ta miji da kuma ta mutum da ya girme ka da uban 'ya'ya. To akwai kuma wannan ɗan ƙofar, ko in ce tagar da nake samu mu yi raha saboda muna da dangantaka wadda ta shafi kamar aminan juna, abokan juna. To ta wannan hanya nake samu muke ɗan yin abin social media.
Alhamdulillah. To menene babban burin da kike son ki cimma ne? A ƙarshe, tunda duk wani mutum duk abin da kake akwai abin da kake son, kamar yanzu ni na Madubin Kabara, babban abin da nake son in cimma shine wata rana a ce ga tashar Madubin Kabara kan satellite duk duniya ana kallon ta.
Insha Allahu, insha Allahu. Ni babban burina a duniyan nan wato shine ya zamana na samu dama wadda zan koma Najeriya in yi amfani da ilimina da fasahata da duk wasu dabaru da Allah ya sa na samu a rayuwata, in danganta shi kamar a ce wato ka ɗau wani trophy ne ko wani torch
Wato wata kyauta.
Ka haskaka ka ba wani. To idan dai na samu ko mutum ɗaya na danƙawa abin da Allah ya hore mini na ƙwaƙwalwata na ilimi ya ci gaba, wani ma ya ɗauka ya ci gaba. Na bar dai abin da ake kira legend irin a education, A ɓangaren ilimi. To ni burina kenan a koda yaushe zaka ga in na ga abu sai in ta cewa wayyo, ina ma dai ka zan tafi gida in yi kaza. Wallahi babu wani abu da za a bani a rayuwa na jin daɗi da zai iya cire min son komawa Najeriya in yi aiki da mutane na.
Na ga akwai abubuwa da yawa da ake na tallafi wanda zan ga cewa kin sa a social media ko kin yi magana a taimaka a yi kaza a yi kaza, kila wasu ba lafiya, wasu rasa, kamar irin abubuwan da su kamar Fauziya D. Suleiman take yi misali. Na ga kina mara mata baya sosai. A shin me yasa kika shiga wannan?
A nan America tun da muka zo da ni da mai gidana muke irin wannan abubuwa. Mutane za su yi mamaki su ga cewa kamar America ba a tallafi mutane da ina muna yi. Mun raini mutane da suka zauna a gidanmu da ba musulmai ba har suka musulunta. Za mu je masallaci, za mu samu mutum ko mace wadda ta tashi ta karɓi shahada, aka yi mata shahada, sai mu ce kina da gurin zuwa, a zo ki zo mu zauna. A haka muna da family, muna da iyali a nan da muka ɗauka muka runguma. To daga nan of course dama akwai asali da cewa daga gidan kuma inda ka saba kenan, abin da ka tashi kaga ana yi kenan. Babanmu zai ci abincin shi da almajirai gidanmu har abada tare da 'ya'yan maƙwabta, 'ya'yan kowa. To haka na tashi na ga rayuwa. To ko da muka zo America haka muke. To ko da social media ta fito, buɗewa da zan yi, a wadda na fara gani ita ce Mansura Isa. A lokacin Mansura Isa kullum tana kuka tana nuna mutane, to wannan abin sai ya sa zuciyata ta tafi ga irin taimako irin wannan.
Duk wannan abubuwan a ce an ci nasara, menene babban saƙonki ga gida? Musamman mun ji ɓangaren ki, mun ji abin da mutane kila ake son a taimake su. Menene zaki ba mu gwamnati shawara in yanzu a ce Hauwa ba gwamnati shawara akan al'umma?
Ni yanzu in zan ba gwamnati shawara, babban abin da zan ba ta shawara is ta duba da harkar marasa ƙarfi, social services, ban san me ake kiran shi da Hausa ba gaskiya.
Walwala da jin daɗin jama'a.
Yauwa, wannan ɓangare na gwamnati ya kamata a duba shi.
Tunda muna da social welfare ɗin dama tun.
Yauwa, ya kamata a buɗaɗa ta, a duba ta don a riƙa tallafawa wato mutane waɗanda suke cikin mawuyacin hali. Sannan na biyu kuma a duba wajen ɓangaren ilimi na yara. Saboda idan ma matsalolinmu na yau ba matsaloli ba ne ba da za su gyaru nan da nan. Idan muka ba yaranmu ilimi ingantacce, to kuwa ko da bayan mutuwarmu mun san cewa akwai haske ga cewa al'ummarmu za su samu nasara wajen rayuwa mai inganci.
Akwai saƙon da kike da shi wanda kila ko wata magana da ban tambaye ki ba da kila zaki so ki amfani da wannan dama?
Ina so in kira ga wato matasa su tashi tsaye, su jajirce, su yi aiki nagari don ƙasarmu da matsalolinmu. Ni a matsayina na kaka na uwa, a hannunsu na danƙa, ba ma a hannun gwamnati ba. Mutanen da suke a gwamnati da yawa dattijai ne. In ka lura da rayuwa nawa take, shekara nawa ake. Komai sun zauna a gwamnatin nan, mutuwa za mu yi mu bar muku duniya. To matasa, ku tashi tsaye, ku ne Allah ya nufa da sanin halin zamani da me ake ciki da na'urori da dukkan wani hanya ta ilimi da Allah ya buɗe mana ƙwaƙwalwa muka ganta yanzu. Saboda haka ku tashi tsaye, kada ku zama malalata masu lalaci. Ku nemi ilimi ko ta yaya, kuma ku taimaka wa mutane, ku tashi ku karɓi ƙasanmu, ku raya mana ita, saboda mu kam mun tsufa.
Me kike yi don jin daɗi?
Wallahi ina kallon Hausa fim sosai. Dan ma dai baka tambaye ni ba, ba lokaci, amma ina so in gaya maka cewa da masu sauraro, ina alfahari da cewa ni ce mace ta farko, mutum ɗan adam ta farko da ta fara buɗe yanar gizo domin yaɗa fina-finanmu da al'adunmu na Hausawa. Wato in ka duba shekaru baya can zaka ga akwai wani website da wanda kuma Allah ya sa na samu kuɗi sosai da shi. A hausamovies.com.
Ni kwa na san hausamovies.com, to kin ga ma ban tuno ba.
Yes, so Wallahi wannan ya sa na san Hausawa da asalin Hausa fiye da yadda ake zato.
Eh, to yanzu kin tsaya da shi ne ko yaya?
Eh to, a lokacin da nake ta yin wannan harka ta Hausa movies, kuma na zo na sami su industry suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗan ɓata min business, saboda suna ta yaɗa fina-finansu kyauta a YouTube.
Maimakon a tare a yi wa wannan ɓangaren rubutu.
Yawwa, da YouTube ta shigo duniya, sai ni kuma ta kashe mini website ɗina. Saboda haka sai na tsaya, amma har a yanzu ina nan ina tunanin wasu hanyoyin da zan
To zan baki shawara in an gama ta bayan fage abin da ya kamata ki.
To shikenan. Okay.
Yawwa, to na gode ƙwarai ƙwarai a Hajiya Hauwa Mustapha Babura da tattauna da kika yi a cikin shirin Madubin Kabara, da fatan kuma 'yan mata masu tasowa har ma da manyan mata za su dukufa wajen kwaikwayon abin da kike yi ko kuma kika yi a baya da wanda kike ma zaki nan gaba, domin me a gudu tare a tsira tare.
Ya masha Allah, alaikum salam.